Mutumin da ya zama a watan Ramadan ya yi mafarki, ya sadu da matarsa ko ya sadu da wata mace daban har ya fitar da mani, azuminsa yana nan daram.
Ko aljani?
Ko aljani ne ko mutum ne, azumin kana nan daram, algafarta malam. Wani ya taɓa ce mu, malam, ina azumin Ramadan na yi mafarki na ci na ƙoshi, na tashi sai na ga maiƙo a bakina. Ya hukuncin azumin? Na ce Allah ne ya ci da kai sha da kai. Tunda har da ka ganin maiƙo, Allah ya sa dai ba ƙari ba.
Yana sa sanyin zuciya, to har ma ya zama masa jiki malam. To a cikin Ramadan ma sai ya zama yana sa masa sanyin zuciya da.
Eh, sanyin zuciya, sanyin zuciya. Wannan zai jawo masa zafin jahannama in bai Ba a shan ruwan alwala da azumi, ba a sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka masu yi su daina. Kamar da abin da ya shiga inda ya je ina Shikenan.
Ciki.
Amma idan ya zama rafkanuwa aka yi, ya je kurkurar baki, sai ruwan ya yi me?
Ya shige.
Sai ya shige. Ko kuma ya je shaƙa ruwa ko ya manta, to wannan azumin ya karye, babu kafara.
To idan mutum kuma rigima ce ta haɗo sa aka fasa masa baki ya haɗiye jini fa malam?
Yana sane ya haɗiya ko baya sane?
A dai ai dai rigima
In dai bai sani ba jinin ya shiga ya haɗiye, in dai ya haɗiya, to azumin ya karye, babu kafara.
To na gane.
Eh, ai duk abin da ya wuce kawai ya karya azumi.
Wato kenan da shi haɗiyar jinin da haɗiyar ruwan
Da haɗiyar ƙwaya ko tsakuwa ko duk ya karya azumi.
Subhanallah.
Kawai ba a son wani abu ya wuce, ko me ya wuce shikenan.
Allah ya sa mu dace.
Eh, wannan shine yana da kyau da a fahimta. Sannan kuma daga cikin abin da yake karya azumi shine ba kafara mutum ya zama yana tunanin an yi assalatu, baya assalatu baya, ashe an yi ya ci abinci. To azuminsa ya karye, ba zai kafara ba, ɗaya zai rama.
To.
Ko mutum ya zo ya tadda gari ya yi duhu, ya yi lub zato yake an sha ruwa, ashe ba a sha ba. Sai ya ɗauka ya sha, sai da ya fito ya gane ai yanzu ba a sha ba. To wannan azumin ya karye, babu kafara. Mutum ya je gefe ya kira sallah ya yaudare ka, ya kira, yana kira ka ɗauki abu ka sha, sai ya ƙyalƙyale da dariya, ya karya ma azumin. In wancan baligi ne ma, to sai ya rama ya yake.
60.
Sai ya yi maka wannan kafaras.
To gashi.
Eh, insha Allah. To waɗannan dai su ne a gurguje kaɗan daga cikin abubuwan da suke a cikin wannan.
To. Malam, Ramadan
Na'am.
tana kwance a ɗaki.
Na'am. Na'am.
Sai kuma take tunanin cewa za ta yi azumi.
Na'am.
To dai abin dai da zai faru da asuba.
Na'am.
Sai kuma ta ji gabaki ɗaya dai ita ma ɗin ta tsinci kanta a cikin mafarki.
Na'am.
Kuma an kira as-salatu.
To, a shi abin da ya shafi Mafarki a watan Ramadan, duk mutumin da ya zama a watan Ramadan ya yi mafarki, ya sadu da matarsa ko ya sadu da wata mace daban har ya fitar da mani, azuminsa yana nan daram.
Mafarki? Ko aljani?
Ko aljani ne ko mutum ne, azumin kana nan daram, algafarta malam. Wani ya taɓa ce mu, malam, ina azumin Ramadan na yi mafarki na ci na ƙoshi, na tashi sai na ga maiƙo a bakina. Ya hukuncin azumin? Na ce Allah ne ya ci da kai sha da kai. Tunda har da ka ganin maiƙo, Allah ya sa dai ba ƙari ba. Wallahi tallahi. To haka duk mutumin da yana azumi ya kwanta masallaci ya yi mafarki ya sadu da mace, ai ba komai, ai rufi'a alƙalamu an falasin. An ɗage alƙalamin rubutu, ba a rubuta lada ko zunubi ga mutum uku. Asabiyu hatta ya talim. Ƙaramin yaro sai ya fara mafarki, ya balaga kenan. Wal majnunu hatta ya fiqa, mahaukaci har sai ya warke. Wan na'imu hatta yastayqiz, wanda yake bacci har sai ya farka. Don kana bacci duk abin da kai ba komai. Shi yasa a littafi na na saki da hukunce hukuncensa a musulunci na rubuta cewa sakin mai bacci, duk mutumin da matarsa ta zo za ta tashe shi sallar asuba cikin magagin bacci ya ce na sake ki, to bata saku ba.
To.
A bata saku ba, ai bacci yake.
To.
Amma idan ya zama ransa ne ya ɓaci, ta takura masa, tana ta tashin sa asuba, hankalinsa na nan ya sake ta, ta saku.
To shi za a tambaya kenan a yaya isa sakin?
A ina za ta bi? Ai ya saka. Ai ana akwai yanayin da ana gani an tabbatar lafiyar kalau.
Ai ana tambayar sa cewa zai wallahi ban sake ta ba.
Malam, ko ukun yayi a wannan lokacin ukun ya tabbata.
Uku ya tabbata, ba magana wani cewa ya uku uku ne. Haka magana take.
Allah ya kiyaye mana magagi mai saki.
Amin, amin. A idan magagin bacci ne kai uku ba ko ɗaya.
Oho, to alhamdulillah.
Amma idan ya zama haushi kaji tana ta ba za ka tashi ka fita sallar ba, sai ka tashi. Ni za ki wa haka, ni za ki riga ka tafi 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 gidanku. To wannan an samu matsala insha Allah.
Allah ya kiyaye mu.
Allahumma.
Malam, a cikin Ramadan ɗin nan.
Na'am.
Alfijir ya keto.
Na'am.
Ita kuma al'adarta ta ɗauke.
Na'am.
Dole ita ma sai ta yi azumin wannan rana?
Imana alfijir ya keto?
Eh.
Kamar ya?
A'a, alfijir ya taho ana ƙoƙarin yin ƙoƙarin dai a ga an yi abin nan kuma ta tabbatar da al'adarta ta
Ai in dai al'ada ki ta ɗauke kafin alfijir ya keto.
Eh.
Na farko ma ana ma bin ki sallar magariba, ana bin ki sallar isha'i.
Oh.
Eh, duk sai kin rama. Idan yanzu al'ada ta ɗauke wa mace minti 5 kafin hudowa alfijir, ana bin ta sallar magariba, ana bin ta sallar isha'i. Sannan kuma dole za ta yi wannan azumin ko ba ta yi wanka ba.
Ko bazawara ce?
Ko ya ko 'yar budurwa ce, ba ma bazawara.
Ya gayyo.
To saboda haka kaga kenan a maganar azumi, a hatta mutum miji da mata sun sadu da saduwar shimfiɗa. Suna gama saduwar ba su yi wanka ba, A salatu.
Sai aka yi asalatu.
Shikenan kafin a salatin ma ku ci abincin ku, ku bar wankan. Ku ci ku ɗauki niyyar azumi, sannan ku yi wanka ku yi sallah, azumin ku yayi. Ba dole sai kun yi wanka za ku yi niyyar azumi ba, ba haka ake nufi.
To malam, kenan idan suka sadu ba su yi wanka ba kuma suka yi suhur kuma daga nan suka yi wanka suka yi sallah, kenan lokacin da suka yi suhur fa malam suna da janaba.
Shi ne ma daidai. Ba matsala, ba matsala, ba komai. Haka ake so ma suna jan ku je can ku ce ragwaye ne dai ko da ba za ku gyara jikin ku ba.
Ba za su gyara jikinsu ba.
Amma dai kar ka yadda ka ce wai sai ka je ka yi wanka sannan ka zo kai sauran lokaci ya ƙure fa. Kuna gama abin da kuka gama yayo abinci.
To wai malam, shi sahur ɗin yana da wani muhimmanci ne?
Zuba ka ci. Muhimmanci da gaske ma kuwa. Saboda ai manzala yana cewa tasahharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri baraka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin sahur akwai albarka. Daga cikin albarka sai kan rage maka jin yunwa. Kamar irin mu masu bala'in jin yunwa.
Gaskiya kamar ni kai.
Eh?
Kamar ni.
To kaga idan ba mun ɗura abinci da daddare nan baya akwai matsala.
An ce na zama ci baki ba, na ce eh, amma dai ina ci da aiko.
Sai ka ce wani na ci ana ɗura masa yana dawo da shi.
Eh, shi ne gaskiya ne.
Eh, to saboda haka lallai a riƙa sahur. Sunna ce mai ƙarfi yin sahur. Kai ka tashi ma ko ba za ka ci abincin ba ka sha ruwa, in ji ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya riƙa tashi.
To malam, kullum mutum sai yayi niyya?
A niyya ɗaya ake.
Ko in an ga wata?
Jiya duk mutumin da bai kwanta da niyyar zai azumi yau ba, yau baya da azumi.
Ko yayi?
Ko yayi, in dai baka kwanta da niyyar zan yi azumi ba. Da safe ka tashi ka ji an ce ai an ga wata, wallahi baka da azumin yau.
Malam, to ai mutum yana ganin kamar ga da'i shi an haife shi musulmi ne kawai dama ya san watan Ramadan yazo zai yi.
Allah, addini sai an yi niyya. Azumin Ramadan jiya, yau 1 ga wata ko?
Yau 1 ga wata
Yau 1 ga wata na watan Ramadan, yau muna yaushe?
Yau muna ranar Asabar.
Yau Asabar. To duk mutumin da jiya Lahadi bai kwanta da niyyar zai azumi yau Juma'a.
Juma'a.
Jiya idan Juma'a ba zai bai kwanta da niyyar zai azumi yaushe ba?
Asabar ba.
Asabar ba. Ko yayi yau sai ya rama. Kana tashi da ƙarfe 9 an baga wata, la ilaha illallah, an ga wata, to ban ci komai ba dama.
To malam, shi ma niyyar kamar yadda ake niyyar sallar azhar na waitar Oho.
Barin A ba ai wannan ma an ce ma kuskure ne ma ka kama na waitu salatu zura. Kawai ka kudure a ranka gobe zan azumi na ibada, shikenan. Kawai jin guzan yi azumi gobe shine niyyar.
Na gane.
Hatta sallar azhar, Allahumma inni nawaitu salatu zuhri, a waye saka? Kawai kudirce bambance tsakanin yanzu azhar zan da an jima la'asar zan, shikenan. Ba sai ma an furta ba.
To kenan malam, a waccan niyya da mutum zai azumi, idan ya tashi ɗauka zai ƙudure niyyarsa gabaki ɗaya.
Na'am.
To ko mai 30 kenan ko mai 20?
Imana kawai shikenan. Ba sai ya zo kuma kun ji sahur. Ai daman da ka tashi ka sha ruwa. Wannan ruwan da kake sha na me, ai shan ruwan niyyar azumin kake.
To.
Eh, shine.
Kuma duk ɗaya ne da mace da namiji.
Duk ɗaya ne da mace da namiji da yaro da yarinya da tsoho da tsohuwa, duk sai sun yi haka, haka dokar take.
Kai ya sa. Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Malam, akwai tilin tambayoyi waɗanda suke damun mutane musamman a cikin watan azumin Ramadana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya je Ko ya zo gurinka.
Na'am.
Ko ya je wajen likitan maganin zamani.
Na'am.
Sai ya ce masa zai sha magani da safe da rana da daddare. Kuma shi a watan azumi ne. To ya zai yi, malam?
Kamar yaya zai yi?
Misali ga an shiga watan azumi kuma maganinsa sau uku yake sha. Da safe da rana.
In dai labudda dole sai ya sha, in bai sha maganin nan ba ba zai rayu ba. To ka sha da azumin Ramadan dan ka rayu. Idan kuma ya zama za a iya bari da safe a sha, ai da salatu ko da daddare za ka iya rayuwa, to kai haka shi yafi.
Na fahimta.
Akwai magani ya zama inda matsala za a samu matsala, to ai ka zama mara lafiya. Shi kuma mara lafiya ai ana ɗauke masa azumi. Allah cewa ya wa alal ladzina yutiquna wa fidyatun da'amu miskin. A duk mutumin da ba zai iya yin azumi ba to sai ya ciyar. Kamar tsoho, dan kai ya zai wani tsoho ma ya yi azumi ba zai iya, mutuwa zai yi.
Haka ne, malam.
To sai a ciyar masa. Mai ciki tana da ciki ba za ta iya azumi ba, sai ta aje, sai ta ciyar, ko kuma in ta haihu ta rama. A'a, matafi shi ma zai iya ramawa. Mai rashin lafiya, mai ciwon ulcer nan, akwai wanda ba zai iya azumi ba.
To malam, ai wasu ba sa zuwa ma a tabbatar da ciwon ulcer ne. Da mutum ya ji nan ɗinsa ya ɗan yi zafi ko an ɗan bige shi ko nan ya kaji ya ce ulcer ce, ba zai iya azumi ba.
Ai ba za a taɓa baka approval na cewa ka sha azumi ba. Sai malam mufti mai bada fatawa shine zai ma approval. Ya ce eh, wane za ka iya aje azumi saboda larurarka. Ya jawo aya, ya jawo hadisi, ko alƙali. Ai da shari'a musulunci ake, ai kotu za ka je ka mika takarda kana nema a baka approval ɗin ka aje azumi. Alƙali ya maka tambayoyi, kai me yasa za ka aje azumi? Ce wallahi ba zan iya ba. Ya kamar ya ai ta shari'a. Sai ka kawo takardu, likitoci ƙwararru musulmai sun tabbatar da ba za ka iya ba. Alƙali ya kar duba takarda, ya likitoci sun tabbatar wannan ba zai iya azumi ba, sai ya ce to bisa dalili kaza da kaza da kaza an ce wanda ba zai iya ba ya ciyar, to kai shari'ar musulunci ta ɗauke maka azumi saboda larurarka, ka je ka ci abinci ka ciyar.
To malam, yanzu idan mutum zai yi tafiyar sai yake ganin zai iya azumin, sai ya ɗauki azumin, sai mota ta lalace suka shasha wahala, zai iya cin abinci a hanya?
Ba zai ci abinci ba, ya za ya ci abinci?
Tunda shi ya ɗauka kayansa?
Eh, ai sai dai in an kai musta wanda ko a gida yake zai ci abinci.
Wato ba nan abin da nake so, mutum ne zai tafi Lakwaja ko zai tafi Legas, sai ake cewa yake cewa shi jarumi ne, sai ya ɗauki azumi, sai kuma tafiya ta tafiya sai ya kamar ba zai kai ba.
Shi ne ai na ce maka ba zai karya azumi ba. Sai in an kai musta wanda ko a gida yake ya ɗauka zai iya karya. Tunda ai yanzu misali akwai mutumin da ya zama yana azumi, kishirwa ta kama shi ya fara haka, wayo wayo, ka gane? An kai musta wanda akwai matsala. A nema mai ruwa ya sha.
To malam, daga ruwan zai iya ci gaba da Eh, to alhamdulillah.
Ya ce ƙoshi. Ya ce dam. Ya ce na gode Allah.
Yawwa malam.
Na gode Allah.
An zo wata tambaya. Aka ce wai mace ce ta san ba ta azumi. Amma gidan gidan yawa ne.
Na'am.
Sai ta ɗauko taliyarta da manja ko wani abu ta zo ta zauna a tsakar gida. Ta ci ana ci ana abin nan ana shan ruwa.
A tsakar gida?
Akwai laifi ne?
Kuskure ne. Wannan kin zalunci waɗanda suke cikin gidan, kuma in baki sa'a ba ba za ki taɓa yin albarka ba. Kuma yunwa za ta kama ki saboda masu azumi kina musu kwalele, shari'a ta gimtse bakin su, kin zo kina taya musu da kwaɗayi.
Na fahimta.
Ana son za ki ci abincin ki ki ɓoye ba wanda ya sani.
To.
Eh. Wannan kuskure ne ka zo gaban mutane kana yi, in ba haka ba ko babu kai babu rabuwa da talauci. Eh, Allah ya raba mu da talauci.
A'a malam, amin. Na san ba ni kaɗai ne zan ci amin ba. Masu sauraron mu ma wannan addu'a da kake ce Allah ya raba mu da talauci sai sun ce amin malam.
Eh wallahi malam, talauci ba da daɗi.
Saboda da yawa wasu malam shine isa suka shigo na hali.
Ai an ce poverty is mother of all evil evil evil. Shine wato Ummul ummu abaisin na duk wani laifin duniya, talauci.
La ilaha illallah.
Malam, talauci fa, malam, Allah ya raba mu da talauci. Shi yasa duk mutumin da yake ya ladifu 5,000 kullum ba shi ba talauci.
Ya hayyu ya qayyum.
In dai kana ya ladifu ya ladifu ya ladifu 5,000 kullum. A haba, ai ba wani talauci.
Ya ladifu.
Ya ladifu za ka kama ni?
A'a to malam, ai ni yanzu ma ina ga na yi ɗaya. A zan iya yin ta ai daban-daban ko?
Eh.
A kullum din da in dai na samu
Abin da aka ce ai wa min ya ladifu alfa isral fara'idi. Ya ladifu ake so a yi a ƙarshen kowace irin sallah, kowace sallah dubu. Wanda ba zai iya ba kuma ya safa dubu dare dubu, Allah ya gafarta mana.
Allah ya sa mu dace malam.
Insha Allah, alhamdulillah.
To malam, Duk dai da a cikin tambayoyin da muke na Ramadan ɗin.
Na'am.
Kuma da halin da mutane suka tsinci kansu.
Na'am.
Mun yi tambayoyi akan irin abubuwan da suke karya azumi da kuma abubuwan da idan mutum ya yi su ma sai ya yi kafara.
Na'am. Na'am.
Sai ya ciyar.
Na'am.
Malam, ciyar wannan da ake ta yin magana. Ina dai plate ɗaya wadda zan ci shi ne zan ba wa mutum da
Kawai akwai bayin Allah kamar Ibn Abbasin, in ba na manta ba. Idan da ya tsufa in zai ciyarwa mutum 60 yake samu ya zauna mutum 60 ka ci da shi abinci ya ci ya ƙoshi kawai a rana ɗaya shi kenan.
Idan ana bin mutum azumi 60.
Eh.
Oho, to na fahimta.
Ko mutum 30 ko mutum ka tara su
To shi ma kenan marar lafiyan da zai rama azumi ɗaya ko zai ciyar, shi ma mutum ɗaya zai ciyar?
Zai ci da mutum ɗaya, mutum 10 zai ci, mutum ɗaya za ka ciyar. Kuma wallahi Allah ya fi son ciyarwa fiye da yin azumi.
Idan mutum ba zai iya ba.
A ai an ma fi son ciyarwa.
To.
A to in an kai azumi ba dai kai ba waye karu.
Eh, haka.
Shi kuma ana buƙatar kai walfaya na mutane ka ajiya musu daɗi.
Na gane.
Idan kuma ya zama za ka ce to ai ni mai kuɗi ne bari in ta ci, a to doka sai ta hau kanka, sai a ce kuma sai ka ciyar.
To.
Ai sai ka yi azumin dan ka ɗanɗana.
Sai ka yi azumin.
Tunda za ku wani shi zai iya bada biliyan 10 kawai, kai biliyan 10 da yawa. Ko da yake a wajen wani fa ba yawa.
Da yawa. Ba yawa malam. Ai wani akan ya sha wahala.
Kai malam akwai masu Wallahi akwai masu Ni da nake baka misali da yanzu da in zazzaɓi.
To wai malam.
Wallahi gwanda in yi da 10,000.
To.
Da dai in zazzaɓi na kwana 2. Wallahi gwanda in yi asarar 10,000.
To ai ba mamaki malam a kwana biyun kana samun sama da 10,000 ne.
A ina nake samu?
Saboda haka to kada kai zazzaɓin kuma ba.
A ni kawai ba na son rashin lafiya.
To haka ne malam.
Allah ya sa mu riƙa samun 10,000 a sati. Sati kwana nawa kace?
Yayin na ji kan ce ka na kwana 2 malam a ce za ka ba da 10,000.
Kai yanzu kwanda kai zazzaɓin?
A to malam ai yanzu da a ce za a kawo maka kuɗin.
Eh.
A kawo kuɗin ka gansa a ƙasa. To malam.
A gaskiya ni dai gaskiya zazzaɓin kwana 2 wanda 10,000 ta tafi.
Malam 10,000 fa da yawa.
A ai ina son jikina. Wani ya ce a wai waya ce ana sama irin saman benen nan. Babban waya. Ya ce da wayan nan ta sallah. Wanda shi ya faɗa inda dai ya karama karaya ce.
Subhanallah. Subhanallah.
Wai wanda ya karye inda zai murmure a wata 2.
Inna lillahi. Wato waya tana da tsada ne.
Eh, ina ga wai ta kai 70,000.
Eh to 70,000 ko kaga Allah na tuba.
A da yawa.
Kuɗin zuwa maka a da ne.
Eh wallahi tallahi da yawa. To Allah dai ya mana arziki.
To amin amin malam.
Allah ya gafarta.
To malam shi kusan a ƙarshe ƙarshe.
Na'am.
Akwai tambayoyi da mutane suke haɗuwa a guri ɗaya.
Na'am.
Za ka ga wani ba zai tafi sana'a ba.
Na'am.
Zai je wuni a wajen tafsir.
Na'am.
An zo raba abinci ya samu ya ci saboda duk dai dan ai dan Allah ake yi. Ba sai ya je sana'a ba wannan wata guda ɗin ya daina sana'a.
Kuskure, Ba inda aka ce ka je ka Ko kai ne mai jan bakin ko mai tafsirin ka tafi ka je ka nemi abinci ka nemi halal.
Malam tafsir fa ya tafi.
Qum wabtagil halala bil kasabi wal ana'i ka sa ma na fusata. Tashi ka nemi halal.
To.
Ta hanyar sana'a. Duk malaman da suke tafsirin ba a nutsu suke ba. Ni ma na fara nutsuwa yanzu baka fara gani na can.
To malam kenan ko da in an zo wajen tafsir ɗin nan za a raba abinci da zai kawo gida shi dai tafi sana'a?
To zai iya jewa can zuciyar ta mutu.
To.
Amma irin su Hafizu ba ni da ko kwandala aljihu zan tsaya ina tafsiri ne. A fita zan je nemo sai yanzu in tafsirin.
Na gane.
Saboda ka fita ka je ka nemi sana'a. Tashi ka je ka nema.
Ko kai ne mai ilimi?
Ko kai ne mai yanzu ina jin yanzu ana maganar cewa sai ka ji yanzu wani malamin ko ya yi wani abu ko ya yi wata huɗuba an ce an dakatar da shi daga ko masallaci ko wani abu.
Ana samu.
Kakan samu haka. To me ya kawo haka? Ko kuma ka ji an ce malam wani an kore shi daga wata makaranta ko ya kaza. Abin da ya kawo saboda ba naka ba ne kai. Yau da a ce malami ya nutsu. Algafarta malam. Da kuɗi a hannu. Ɗan kasuwa ne kai. Waye zai zo ya ce ya dakatar da kai daga kai wa'azi? Da abin da ka faɗa ma cewa za haka yake, ai maganar take haka take. Sannan kuma ina faɗa da malami zai zama mai ɗan kasuwa mai kuɗi. Ya zama duk maƙotansa ya riƙa tura musu buhun shinkafa, buhun shinkafa. Ai umarni zai riƙa bambaya wacce ku fito za mu yi sallah a gaya wa gidan wa duk su fito. Da gudu zaka ga masallaci ya cika.
To kenan
Saboda shi kan shi. Amma baka da ko kwandala ka tsaya kai kana ta
To malam yanzu idan an kamo gidan rediyon. Ina gida ina jin tafsir ɗin.
Na'am.
Ko ina kasuwa ina jin tafsir ɗin.
Na'am.
Da kuma in tafi masallacin in je in zauna in ji tafsir ɗin.
Ka tafi ka je ka nemi alkuɗi, ka nemi kasuwanci, ka samu matarka ta ji daɗi, ku yi buɗe baki mai kyau.
Wanda ka ji tafsirin a waya ko a rediyo fiye da ka je gaban malamin ka je ka ji. A bai kamata. Ai malam, ai ba a son ka matar da zuciyarka.
Idan mutum ma bai da ko sisi, ƙarshen yana gaban malam
Wala tatarahabu imana, wala tatarahabu, wala tatazabu, wala tatajarradu an isbabi ishati. Malaman mu suka ce mana wala tatarahabu. Kar ka zama ibada ta hana ka neman kuɗi. Kai kana masallaci kullum, ka zama bayahudi. Wala tata'azzabu, kar ka zama ibada wai kai ustaz ba za ka yi aure ba. Mata wasting time. Ba ruwana da mata, mu na Allah ne. Kar ka yi haka. Wala ta tajarradu an asbabi aishatin. Kar ka ce babu ni babu jin daɗin rayuwa, kullum ina gaban tafsiri, kullum ina gaban
Tawali'u ne ake gani.
Tawali'un wa? To za ka dawo cin haram kuwa. Ka kasbin kamar sana'a ka ce ba za ka yi ba. Wa hirfatin, wato ka kasbin wa hirfatin wa harfin tijaratin, da noma da kuma kasuwanci. Aka ce fatis atu ushirin rizki fi aqdi safqatin. Arziki kaso 10 ne, 9 yana cikin kasuwanci, kaso 1 ne yake cikin aikin ƙarfi.
Kasuwanci.
Eh, kasuwanci.
Wannan dai na kasawa a
Yi mana, ka siya ka siyar. Amma masu producing ko kuma masu aikin hannu, to su kaso 1 gare su. Duk mai aikin hannu dai to ya zai dan sama mai shi ne za ka yi mutum ya ce bugu ɗaya ya bugo miliyan 2. Wanne ne mai aikin hannu zai bugu ɗaya ya bugo miliyan 2?
Ka ne malam.
To shi sa aka ce ka je ka nemi.
Ni ma to ya kamata in ɗan samu wani abu kenan.
A ka kama kasuwa gaskiya. Ba ka kasuwa?
A'a to malam ai.
A ka kama kasuwa.
In dai ƙara.
Hafizu ɗan kasuwa ne.
To.
A ni na kasuwa wallahi tallahi. Ai da ne na zauna bana kasuwar. Wuya za ta kashe ni. Malam ina jan aya.
Malam to ai Amma ka tara lada ai ma.
Murya ta ba ta fita. Alhamdulillah fa da lada, amma ba ko kwandala. Yanzu ma ba kuɗin mai. Yanzu warce waccan sana'a muke ta yi buga muna samun ko 1000 ce a rana ko 500.
Gaskiya ne. Sai dai a kasuwancin mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa na yin adalci.
Yawwa, ya nemi halal. Dama an ce qul muwabtagil halala. Tashi ka nemi halal bil kasabi, ta hanyar kasuwanci. Wala ana da aikin ƙarfi, da aikin ƙarfin da za a yi Hafizu zai fita je nema. Zan iya faskare, zan iya dako. Har yanzu nan zan iya, muna gama program ɗin nan, zan iya jewa in sai da ruwa, zan iya jewa in zauna gaban shago.
Ai malam za ka ce wancan malamin mayan kuɗi.
Eh, mayan kuɗi ne, na ji mayan kuɗi ne. A ce mayan Hafiz mayan kuɗi ne su ce haka. Ai malam kanka da ma alayin nasu la ta'taridu lahum. Ka rabu da mutane, kanka saurari abin da suke faɗa. Ai rabu da su kawai. Eh, yi musu sallin nas salatul janaza, kai musu sallar gawa, ka rabu da su. Ne duba ina za ka samu halal ka ji daɗi. Duniyar nan malam ka ji daɗi. Shi yasa ni yanzu in Allah ya yarda, albarkan manzon Allah Ina son in gina masallacin Juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka zama liman ko?
Eh to ko ba dai ban zama liman ba dai zan naɗa liman ɗin. Sannan kuma zan gina makaranta katafariya wadda za a koyar da 'ya'yan musulmi karatun Alƙur'ani.
To.
Sannan insha Allah, saboda ko na mutu, ai da na faɗa da matata da 'ya'yana in ina da su ɗin ma, in ma ba ni da su in za su zo nan gaba. Su sani waɗannan masallaci da makaranta da gidan marayu wanda Hafiz ya gina, ban gina ba yanzu ina so yana raina.
Allah ya amince malam.
To Nawa ne, ko na je lahira ya zama ina fa'idantuwa da su.
To kenan yanzu idan ka gina masallaci malam, kuma ka saka limami, in ba kai za ka limanci ba, za ka iya ka ɗan san masa wani abu?
Sosai, haka ake fi buƙata da mana.
To.
Ka jiya masa daɗi, amma kai liman ina baka shawara kana cikin matsala. Kana yin huɗubar da ta saɓa wa wannan mai kuɗin zai canza ka.
Haka ne.
Amma kai mai masallaci ya kamata ka jiya wa liman. Ni ai Allah ya hore mana mu jiya wa limamai daɗi. Ni yanzu ba ma ni ka jiya min daɗi nake so ba, ni so nake ni in riƙa jiya wasu. Su waɗanda suke jiya ba mutane ba, ko kai ka fi so a riƙa jiya ma?
A'a malam ina. Ni ma ai zan so a ce an raɓu da ni.
Ai ka jiya. Yawwa, ana jin daɗi. To Allah ya buɗa mana, za mu ta addu'a Allah ya sa mu warware.
Ana jin daɗi. Allah ya amince. Malam. To haka ita ma islamiyyar. Malaman makarantar wani zaka ga wani ya sai dan rigarsa duk tai masa yawa malam.
Lillahi wa inna ilaihi
To amma ai an ce dan Allah yake malam.
Gaskiya to ni ba zan ce a tsallake yara ba. Ba zan ce mutum da ina da islamiyyar nan a yanzu. Akalla ina da makarantar da alhamdulillah za a sami yaro kamar 1000, sama da 1000.
To malam ka ce kai mai kuɗi ne.
Ana karatun Alƙur'ani. A meme? Yawa ya gama kudu.
A to malam yara 1000 private school?
Yo private school. Dama cewa yake in an ga ka canza ɗan riga sai a ce kai malamin nan wallahi kuɗin yara ya samu.
Allah sarki.
To ni ina gana shekara sama da 4 Kwandalar yara a makarantar ni ban ɗanɗana ba.
Allah sarki.
Wallahi da gaske ban taɓa ɗanɗana kwandala abin da suka zama. Su dai malaman dai su ɗan kakkatsa abin da za su kakkatsa, saboda duk abin da ka ba malamin islamiyya baka biya shi ba.
Wallahi kwanan baya wani zo nan muna program da shi, wallahi ya taɓa ta sunan makarantar malam ke nake faɗa.
La ilaha illallah.
Wallahi malam. Nace da har zan yi ce masa malam to ba zai ku ajiye koma sana'a ba ya dan samu wani abu ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Nace kar ya je yana koyarwa ma malam, wallahi yana shan wahala malam.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi
Mu wallahi malamin islamiyya ne, amma unguwar ana ta ce masa ya sayyidi malam.
Ya sai din me, ya sai din me. Kai malam, da Allah ya sai dai ku fita ku kama sana'a. Wallahi malamin islamiyya ba za a baka mace kyakkyawa ba. Ba za a taba baka ba a wannan zamanin.
Duk ɗalibansa?
Komai ɗaliban, ga yarinya kana son ta. Ka ganta kyakkyawa, ga ƙwaƙwalwa, ga komai. Ana cewa kai kake zuwa, uwar ce za ta daka tsalle, baki dace ba. Wani zaki aura? Bari in shiru. Da wata magana zan faɗa.
Allah sarki. Allah sarki.
Sanda muna ya saye dan nan. Ai mun ga rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kiri-kiri cewa za a yi me kake da shi.
Subhanallah.
Saboda haka malaman islam, ni malamin islamiyya ne. Sannan duk duniya ba zan daina koyarwa ba.
Allah ya saka da alheri malam.
Har in mutu ni ne shugaban ƙasa na Najeriya. Ina bila insha Allah.
To ai malam gashi yanzu ma ana ta koyarwa.
Eh? Nan ma koyarwa muke ko?
Eh, to ai yanzu ma ɗaliban ka nawa ne a nan?
To masu ji, ko da ke yanzu ma kuna koyarwa. To ko shugaban ƙasa na zama, wallahi muna bila za mu ce wa'azi za mu fita.
Eh, shi ne. To.
Wallahi wa'azi ko a koyar da al'umma musulmi. Amma matsala ce babba a ce wai malami ka zauna gaban yara baka da ko kwandala, wani ma wandansa ya yage.
Ƙwarai kuwa. Ana samu.
Rigar watan nan ɗin kamar
Wallahi aikin ya rabu da riga.
Kana yanzu akwai limamin juma'a da na sani. Wallahi tallahi billahi lazi sallar isha'i ne. Yake cewa akarmakallahu ka ji ni ɗazu ina magana, wallahi tun karin safe ban ci komai ba.
Subhanallah.
Sallar isha'i yake ja, wallahi muryarsa ba ta fitowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ido na ya fara linshewa fa, akwai matsala mala, a taimake ni.
Subhanallah.
Kuma masu kuɗi ne ga su nan burjik a bayansa, tumatuman tumbuna ɗirka ɗirka.
Sai.
Yajin aikin sallah zan
To malam ba dama ya jawo wata aya sosai wadda take nuna wa
Na kake a shi cewa yi shi yasa yanzu a karɓi kallon in na ja sallah ne in ja dogayen surori, in ja dogayen surori, in ga wanda zai mun magana. Eh?
Taɓija.
Ai kaga matsala ce, ƴan uwana malaman islamiyya, ƴan uwana ƴaƴan malamai, wallahi ku tashi ku kama sana'a. Ku tashi ku kama sana'a.
To.
Ai kai na sha wahala.
Ai ta wuce ai.
A Allah insha Allah ya ta daga wannan shi mina shakai.
Yanzu kaga ya sayyadi Malam Hafizu Muhammad Shuwaki za a ce.
Eh, ya sayyadi lokacin da ina ya sayyadi.
Ya ce ɗalibai ko iyayen yara in an yi taron iyayen yara ma ba su fiye zuwa ba malam.
Me na so su?
Iyayen yara.
Ina baka labari an zuba ina ta zazzare ido, ba kuɗi ba abincin ba komai sai tarin tilawa.
Inna lillahi.
Ina fitowa waje an akar maka Allah, assalamu alaikum akar maka.
Inna lillahi.
Raina ya ɓaci, na ce ku mun dakuwa ma ni kuma in ci za ku ba yunwa za ta kashe ni.
Taɓija.
Sai daga baya muka to a lokacin amma mu muna da wata aƙida don malamin islamiyya da malamin addini kusan wannan ta gado ce. Jin sana'a ƙasƙanci ce. Wai a riƙe albarkar makaranta. To lokacin mu ba za mu yi sana'a ba, mu muna ganin ya za muna malamai ana koyar da Qur'ani kuma a je a yi sana'a. Ai a tafa ka ji fa fahimta
Ai wai karatun zai zube.
Ya zube. Inda ka samu kuɗi ka ci halal ka ci ka ƙoshi. Yau dole ne aka ce sai ka yi karatun diga. Sura 10 ta ishe ka. Malam ka je ka ci daɗi. In gawa ka za a ɗauka malam a ɗauke ta ɗirkekiya.
Da nauyi.
Amma aikin wannan ana kana ka zama ramamme kamar ni. Ai malam wallahi sai an haɗa da kasuwa. Malamai ku kama sana'a.
Allah ya bada iko malam.
Amin summa amin.
Allah ya bada iko.
Allah ya fi mana.
Kuma malam ka malam ayo masu saurare sallama.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Allah ya yafe mana, ya kula da mu, ya zama gatan mu, ya dafa mana, ya mana jangora albarkan manzo.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar.